Zargin da ake wa manyan jarumai wadda aka fi sani da Amira Sanda da Abale Daddy Hikima a da ya saka ta a cikin shirin fim ɗin Sanda.
Barka da zuwa Best Arewa TV. Idan yana barkan ka zuwa nan channel ɗin, ku danna mana liking, kana ku danna subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
To fa, mutane da dama sun fara maganganu akan dalilin da ya sa Abale ya saka Amira Sanda a cikin shirin fim ɗinsa wanda mai dogon zango, wanda mutane da dama suke maganganu a kai. Sai dai kash, ku biyo mu a ƙarƙashin bidiyon nan, za mu nuna muku dalilin da ya sa aka saka ta, sakamakon wani iskanci da yake ɓulla a masana'antar Kannywood. Mutane da dama sun yi maganganu akan wannan abun. Za mu buƙaci ku biyo mu har ƙarshen bidiyon nan domin ku ji dalilin da ya sa, kuma ku kalli bidiyon, sakamakon wani ya yi barazana ya saki bidiyon, kuma ya tabbatar wa da 'yan Kannywood tabbas yana nan da bidiyoyinsu, duk zai sake su. Sai dai kashe yanzu ya saki guda ɗaya. In ka biyo mu har ƙarshen bidiyon nan za ka gan shi. Kuma ya ƙara da cewa kamar yadda ake sakin episode episode a cikin masana'antar Kannywood, to tabbas shi ma zai dinga sakin su, sakamakon abin da suke yi ba sa kyautawa. A kwanan nan ne Mai Shadda zai angwance bacin an ɗaura aure. Kafin a ɗaura auren an ga Mai Shadda da shi da matar tashi Hassana a gidan wani hoto. Sakamakon an ga yana rungume ta, mutane da dama sun kalubalanci abin, sakamakon ba a auren wannan bikin ba aka ga Mai Shadda yana yin kiran wannan abu da bai dace ba. Duk da haka masana'antar Kannywood da manya-manyan malamai na addinin Musulunci ba su fito sun yi shafi akan wannan abin da ya faru ba, sakamakon kowa an ɗaure mishi gindi ne a masana'antar Kannywood ɗin baki ɗaya da ma duniya gaba ɗaya. Sakamakon hakan ya zama haramun addinin Musulunci. Amma duk da haka ba a ga manyan malamai sun fito suna maganganu ba. Sai an ga ɗan talaka ya yi wani abu, sai ga an fito an mishi ta akan abin da bai dace ba. Ya kamata a ce gaskiya an za a faɗi ta a faɗa duka.
Barka da zuwa Best Arewa TV. Idan yana barkan ka zuwa nan channel ɗin, ku danna mana liking, kana ku danna subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode.